Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa, shirin da muke gaito muku manyan-manyan malamai domin amsa tambayoyin ku su shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin tare babban malam wato Sheikh Abdulwahab Abdullah daga tarayyar Najeriya. Malam, sake maka maraba a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, kamar yadda muka saba kullum a farkon shirin mukan dan ba da minti 2 zuwa 3 domin a jawo hankalin masu kallo akan abubuwan da suke yake damun su, wala Allah a malam zai musu amfani ya kwantar musu da hankali kuma ya haɗa su da Allah subhanahu wa ta'ala. Malam, bismillah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lannan mun doki mangana zance zakka saboda amfanin gona ba mu karasa ba.
Na'am.
Ni'iman da Allah ya ma bayinsa da abin da aka samu yanzu amfanin gona, a ji tsoron Allah fito da zakka.
Na'am. Na'am.
Zakka amfanin gona shamar da hankali za a fito da zakkan.
Na'am.
Wasu sun ci bashi, shi daga baya inda ya ga in ya biya bashi ba zai fito, ba zai samu zakka ibayar ba. Misali mutum ya samu buhu 100,
Na'am.
shi dai ana bin shi kamar buhu 70,
Na'am.
ba zai ce shi kenan shi ya ba da ya biya bashin kafin fito da zakka. Shi an fito da zakka kafin a biya bashin.
Na'am. Na'am.
Inda kuɗi ne, shi kuɗi zaka iya biya basukan tuku kafin ka fito da zakka.
Na'am.
Amma amfanin gona shi in ya nuna kwana biyun ka bashi shi ka fito da zakka, saboda bashi da yawa.
Na'am.
Kowane kwano 10 ka fito da kwano ɗaya, sannan ka fito da zakka.
Na'am.
Hakkin Allah na kan wannan.
Na'am.
Saboda haka kuma ba a cakuɗa gero da dawa a hada su zama kwano 100 uski 5 ba zai ba.
Na'am. Mm.
Kwano gero daban, kwano dawa daban, abin nan wake kuma daban.
Daban, dawa daban. Daban. Na'am.
Ba hada wake don ka samu kwano daban yake.
Wani ko wanda zakan shi daban za mishi. Mm.
Mutum misali ya samu kwano 100 na dan wake, ya samu dawa kwano 100, ya samu maiwa kwano 100, to ga ba zai hada su ba.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Ko ce dukkan su kai zakka, muhimmi zaka ba da sadaka, amma dukkan su ba su kai yadda zaka ba da zakka ba.
Mm.
Akwai wanda suka ajiye shi a dimi.
Na'am.
In dai ka riga ka tabbatar an tashi zai kai kwano 10, to a ringa daura kowane daura kwano a daura demi ɗaya, demi 10, a doki ɗaya a ba zakka.
Mm. Mm. Na'am.
To amfanin gonan kuma ba ajiye shi don daga bayan a yi ba da zakka. Lokacin an gama girbi a ba da zakka kuma a ba wani suka cancanta, musamman marayu, uwan marayu da ciyawa wanda suke cikin halin kakanika.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan shine ni'ima.
Na'am.
Sha ma Allah godiya a ni'iman da Allah ya bayar don sanin kuma Allah Ubangiji ba mu.
Mm.
Masu mara zakka kuma da ba sa so su bar sun tara abun, kuma masu shinkafa za ga yan masara mutum ya domin masara da yawa, to amma ya girbe shi lokacin yana danyen ringa sayarwa, ba fito da zakka ciki ba.
Mm. Na'am.
Wannan kure ne.
Mm.
Yayin da kake sayar da danyen ka ringa aunawa buhu buhu, in ka sayar da buhu 9 to buhu 10 ka ba da zakka danyen, ba laifi.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Tunda ka san zai kai kwanon da an cashe zai kai kwano 300, to kana sayar da shi kowane kwano ko buhu 10 ka fitar buhu da ka ba da zakka.
Mm.
Wannan shine daidai.
Na'am. Na'am.
Allah Ubangiji sa mu dace. Kuma ana fitar da zakka akan abin da ya shafi riɗi.
Na'am.
Mutane suna ganin riɗi ba zakka, akwai zakka, an tashi didi za a ba da zakka.
Na'am.
Haka ne abin da ya shafi abin nan Wannan abin nan da ake mai yaji na mai sunansa barkonon da an canye shi ya bushe, za a fitar da zakka.
Barkono? Na'am. Na'am. Na'am.
Duk auna shi a bar zakka. Duk kayan miya ne wanda za a fitar da zakka a kansu.
Na'am, malam, shi ma buhu buhu za a auna shi?
Haka ne.
Shi ma buhu buhu za a auna shi kenan?
In ya kai kwano ba, ya kai kwano 300 sai a ba da zakka.
Na'am. Na'am.
Haka ne tattasan da aka busar da shi da kuma tomatin da aka busar da shi za a auna shi. Duk abin da za a auna shi ajiye shi, to za a iya fitar da zakka a kansa.
Eh. Na'am.
Wannan shine marayin Abu Hanifa mai ƙarfi, wanda Malikiya masu tafi a kansa, inda za a iya ajiye shi za a ci da shi a yi dakhalar shi a ba da zakka kai.
Eh.
Allah ya samu dace.
Na'am, to malam Allah saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon fitarwa, Allah ya sa masu kallo sun fahimci bayanai da malam yayi kuma ya ba da ikon aiki da shi. Malam, akwai tambayoyi da suka zo mana ta WhatsApp, za mu fara karanta su daga bisani kuma za mu koma kan layi. Masu kallo, shirin ya zuwa kai tsaye ne kuma layin mu abu ɗaya ke, za ku iya ainihin kira. Malam, ga wani akan layi, bari mu ansa sannan mu fara.
Na'am.
Salamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka zuwa Africa TV.
Eh, ina so in magana da fatawa.
Na'am, bismillah, me tambayan ki?
Ban ji ba. Eh?
To masu kallo, idan mutum ya kira da Allah ya rage sautin talabijin din shi ya dinga sauraron mu ta waya saboda mu ji ainihin tambayan shi. Malam, wannan cike ce assalamu alaikum malam, da Allah a taimaka mu. Ta ce malam, ina cikin tashin hankali, yarinya yar wata 2 in ta fara kuka ba bacci, mun yi maganin asibiti da na Hausa ya fi waje 5 amma har yanzu.
Subhanallah.
Allah ya taimaki malam.
A karan kuri dai za lokuta ne da ake samu wani su yara Allah ya gyara ba iyayensu akan wannan.
Na'am. Na'am.
Ita kuka amma yana da lokaci ne a ta hada ringa zuwa asibiti kuma ana duba lafiyansa.
Na'am. Na'am.
Amma lokaci ne mun ma gani na samu yaron da wata nan da ya balle kuka shi ne ka awa 4 ina ta yi.
Inna lillahi.
Haka ne wasu yaran haka ta yi bori, to amma lokaci ne zai kare.
Na'am. Na'am.
Amma je asibiti kuma a duba, a hada kuma da roƙo Allah ringa yi mu'awuzata ana shafe jikinsa.
Na'am. Da addu'a. Na'am.
A ta kursi da kula auzu bi rabbil falaq a ringa shafe ma jikinsa, insha Allah zai zama abu ne mai sauƙi insha Allah.
Da falaki da nasa. Na'am. To Allah ya yaye kuma ya sa a dace. Malam ce assalamu alaikum, ina malam fatan alkhairi. Malam, tambaya na a nan ita ce, shin za ka iya bin wani sallan nafila? Wani yana sallan nafila ka zo ka bi shi sallah?
Ba laifi, zaka iya bi shi kai sallah ko da shi na nafila kai farilla na ka bi shi.
Na'am.
Wannan shine rajin kauli. Na'am.
Kuna kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ai diddigi ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3.
Eh, ina barka wa malam da shigowa, Allah ya ji kan iyayensa da rahama.
Amin, amin ya Allah.
Amin, amin, amin.
Eh, malam, ina so a taya ni da addu'a ne da Allah, ina bin wani dan uwa na bashi ne kuma ya ki biya da ni, kuma yanzu ina da buƙatar da zan yi da kuɗin.
Na'am.
Oyo, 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 oyo.
Yawwa, a gaida malam, Allah ya sa ya koma gida lafiya.
Amin, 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 amin.
To malam yana ansa insha Allah.
Yawwa.
Insha Allah. Ita wannan ba Allah malam addu'a take buƙata.
Allah ya sa a biya mata kudinta, Allah ya sa a biya mata, Allah ya sa a biya mata.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa dan uwansa ya tausaya mata ya biya kudinta.
Amin ya Allah.
Na'am, na'am.
Na malam take ce assalamu alaikum, menene hukuncin mijin da yake wulaƙanta matarsa kuma a gaban 'ya'yanta?
Ita ya magana dunkule ne, menene wulakanci ne? Shi mun gane me wulakanci ne.
Na'am.
Wulakanci ne ba mu gani ba. Da wulakanci ne ta fada ta fassara mana mu gani, zan so nasiyan da za mu ga miji, amma magana dunkule yake. Bai kamata kuma mu ce wulaƙanta iyali, ai ƙauna ne soyayya da zama.
Na'am.
Bai kamata mu ce wulaƙanta iyalinsa. Ita ce gidan, ita ce rukunin, ita ce komai. Duk abin da ka yi a duniyan nan, ita take za ta san menene sirrinka take riƙe gidan da 'ya'yanka da ciyarwanka da komai. To a mutunta ta.
Na'am.
To amma yanzu Malam Habibu, ka ga mafi yawan tambayar zamantakewa aure ne a sha na kasa Hausa.
Subhanallah.
Ban sani ba menene ake so a mai da zance aure ne, kiyaye ne aure ne, ƙauna ne da soyayya da juna.
Ƙwarai da gaske.
Amma mun zauna nan ko gida ne zance ligingimu aure ne.
Subhanallah, subhanallah.
Ana zaune kamar aure ne ba a san sa. Mace na zaune ka ga har ina so i kai cewa mace ta so ta kashe mijinta, miji kuma so ya kashe matansa.
Subhanallah.
Auren suna ne in ba so a bari.
A haƙura gaskiya ne.
Amma wannan fitinan da yake so ya shiga kasan nan ba zai kawo alheri ba. Aure tausayi, aure tausayi ne, jin kai da rahama. Mene ne na adawa? Mene na zuba da mutunci? Mene na kiyayya? Eh? Duk mafi yawa bokaye ne da kawaye suke cutar mu akan wannan. Amma aure bai kamata a yi haka ba. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Malam kice assalamu alaikum malam, ina da tambaya.
A yi min bayanin yadda ake takaba a musulunci kuma kwana nawa ne malam?
Takaba musulunci wata nawa ne ake so a yi?
4 ashhur.
Abin da ake so a yi takaba wata 4 da kwana 10. Ku saurara ku ji, wata 4 da kwana 10, wata 4 da kwana 10, nassi ne Qur'ani ya faɗa wannan.
Na'am. Na'am.
Shi mace da take da ciki ita ne haihuwanta, mijin ya mutu yau, gobe ta haihu ta gama iddanta.
Na'am.
To amma macin da bata da ciki, yarinya ce karama ne mai ginin al'ada ko mara ginin al'ada ne, to wata 4 da kwana 10 shi ta tsaya ta yi wannan.
Na'am.
Akwai wani abin da suke yi yanzu, a ce in ta yi kwana 40 ta gama idda, saura wannan abu. Ban san ko ina suka samu wannan fatoyi ba.
Subhanallah.
Allah dai bai istisna ba. Ko mai gangina al'ada ne, mijin ya mutu kika gangini so uku, ba za ki bari ta kaban ba. Wata 4 da kwana 10 da shi an cika shi.
Na'am. Wannan shi abubuwan da suke yawan tambaya shine abubuwan da za ta yi da wanda ba za ta yi ba.
Abubuwan da za ta yi farko da ba ta ce ba za ta iya ado ba.
A ce ba za ta fita ba, ba ta yi kaza. Na'am.
Ado na sa jambaki da turare da kiso mai tadda hankali da kwat da lalle da kuma sa atamfa masu sada ba sun sa.
Da lalle da sauran.
Amma ana son tsafta. Tsafta, ana son tsafta.
Za ta yi wanka.
Wanka da yin aswaki da sa kayan wanda za a gani ba dugu-dugu kake ba.
Na'am.
Kuma ba hana ki ki hamsa ta'aziyya ba, ko bukatu ya tashi ki tashi ki yi a gida.
Ko zuwa asibiti.
Kuma ba zuwa asibiti ko wani abun da ya tar, ba son kazanta, ba son kuma ki doki wuka ki ajiye ƙarƙashin filonki, ko kina da wani abun da wani ranar wanka. Wasu mata ma akwai ranar da ake masu wanka ne, kuma akwai wanda kuma wasu ne suke masu wanka. Duk waɗannan asuba da shi. Kuma ranar karewa ba ce a yi wani biki fita ba da wani abu, ko wani akwai ankon da za a yi na fari, duk wannan shirme ne.
Biki ba.
Ki kama kanki, ki ringa ibadanki da zikirinka da salata annabi da yin tilawan Kur'ani da ibadodi masu kyau wanda Allah ya hora maki. Kuma ki zama mai tsafta, kar ki zama mai kazama. Kuma za ki iya magana da kowa, amma ba a sa alkawari kuma ana cikin takaban wani na son ki kice ki alkawari da shi. An hana wannan.
Na'am. Na'am. Sai an gama. Allah saka alkhairi. Ko na kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo, idan mutum ya kira ya rage sautin talabijin ɗin shi ya dinga sauraron mu ta waya. Malam ce assalamu alaikum. Malam, tambaya ta ita ce, an ce malam duk wanda ya sanar da mutane lokacin da Ramadan zai fara, wutar jahannama ta haramta a gare shi. Malam, ya inganci wannan magana?
Ba ji su bani tasuniyan jahilai ne.
Na'am.
Ba shi da wani amfani.
Na'am. Na'am. To Allah saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3.
Majiran lafiya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Wane ne akan layi?
Alhaji Usman Bello daga Puttun.
Malam Alhaji Usman, me tambayan ka?
Tambaya na shine ina fatan alkhairi wa malam, kuma ina tambayan kafansa Allah Ubangiji ya kara masa lafiya.
Amin, amin.
Amin, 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 amin alaihi. Na gode.
Tambaya na shine ina da mata guda uku
Na'am.
kuma duka ina zaune lafiya da su.
Na'am.
Alhamdulillah.
To uwar gidana tana da kuɗinta 200,000.
Na'am.
Ita ce in cika mata 100,000 in saya mata nafe a bara na ɗan nema mata kuɗi.
Na'am.
To shine zan iya mata kyautar 100,000 kuma na ara mata kuɗi a saya mata sabo saboda kar a fi tsoho ya dinga bata wahala.
Na'am.
Su ma Allah ya sa kowace ta samu 200 ita ma a cika a saya mata sabo. To shine tambaya na malam.
Na'am.
Saboda sha'anin rayuwa.
To sha. Na'am.
Ina da niyyar hakan kar kuma mutuwa ya shigo ciki an yi wa ɗaya ko biyu ko ɗaya bata samu ba.
Na'am.
Amma dai duka da amincewarsu.
To za ka ji bayani insha Allah.
Ina fata alkhairi, ina gaida malam, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya sa gama lafiya.
To, amin, amin ya Allah.
Amin, amin.
Amin ya Allah.
Allah ya ba da ladan malam.
Amin, amin ya Allah.
Amin, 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 amin.
Ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, ƙanin mahaifina ne ya samun sunansa nake amfani da shi, me hukuncin hakan?
Gane me?
Ƙanin mahaifin shi, kamar yadda ake ƙanin mahaifi ya kai yara makaranta, mai kuma sa sunan babansu sai sa sunan shi a cikin takardu misali.
Ndi darura ne sa.
Na'am.
Saboda lokacin da ake shiga makarantar mai ba zai samu makaranta ba laifi, amma kira shi Da sunan babansa.
Ya fi.
Ya fi.
Na'am.
Amma don takarda ne, wani abu ne ya sa darura ya yi, kamar yadda ku waje wata za ka tafi waje, 'ya'yan kanninka ko 'ya'yan yayinka maka sa su ban kaje ba za su samu makaranta ba.
Na'am.
Wannan ba laifi ba ne. Amma an zo a kira su sunan yadda yake, a koma sunan yadda yake, shine daidai.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina so zan yi
Wace ce akan layi?
To fatawa.
Wace ce? Wace ce?
Sunana Malama.
Malama, me tambayan ki?
Eh?
Me tambayan ki?
Akan fatawa nake son in yi tambaya.
To yi tambaya, me tambayan ki?
In karanta tambaya ta.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina tambaya malam, menene hukuncin? Na ce menene
Na'am.
Duk ɗauka mana.
Jama'a, idan an kira da Allah a dinga sauraron mu ta waya, saboda akwai mutane akan layi. Malam Alhaji Usman daga Potiskum yake addu'a da fatan alkhairi. Sai nake ji malam yana da mata uku, ɗaya tana da kuɗin ta 200,000, tana buƙatar ya cika mata ta siya keke napep. So malam zai bata rancen wani yanki, sannan kuma zai cika mata wani yanki domin ta siya mai kyau mai inganci. So kuma yana da nufin cewa sauran ma zai musu haka. So malam, idan aka ma ɗaya ko biyu misali rai halinsa, ɗayan ba a mata ba, zai zama to an zalunce ta kenan koya ne ko wani akan layi? Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barka zuwa Africa TV.
Magana da Fatima. Barka ka dai.
Na malama Fatima, me tambayan ki?
Yawa malam, tambaya ta ita ce ni na daɗe ban haihu ba.
Na'am.
To ban taɓa zuwa gurin kowa irin saboda ya taimaka min ba, ko wajen wasu malamai ko na tsibba haka.
Na'am.
Allah kawai nake roƙo ya bani ƴaƴa masu arziki.
Na'am.
To shine yau sai yayata ta zo ta kawo min magani, wai za a sha a yi wanka da shi da daddare.
Na'am.
To shine nake tambayar malam ko ya halatta saboda in yi amfani da shi? Saboda ina ganin kamar idan na yi haka na haɗa Allah da wani ko kuma na yi wa Allah butulci. Shine nake tambayar malam.
Wani irin magani ne? Daga wurin wa ya kawo?
Wai a gurin malami ta je ta karɓo.
Idan ya kawo ya ce menene?
Kawai dai malami.
Ya ce mai malamin ya ce a yi ne, akwai wani maganar da ya ce a faɗa ko im akwai ce ne?
A'a, babu abin da ya ce a faɗa, kurum ki bani sai ta ce gashi da gashi sai a yi wanka da rabi, rabi kuma in sha na kwana 9.
Menene shi?
Amma sai da daddare za a yi.
Wani irin magani ne?
Wani nau'i ma?
Itatuwa ne ko kuma garin magani ne?
Magani ne irin na gari haka.
Na'am.
Kalarsa irin ruwan ƙasa. Magani ne irin na gari, kalarsa ruwan ƙasa.
Na'am. To za ki ji bayani insha Allah.
To na gode.
To Allah ya saka. To sai da safe. A wannan tambayan Alhaji Usman daga Potiskum, maganan masu keke napep.
Wannan taimako ne da zamantakewa zai kara donko, ba laifi. Ya fara taimaka da shi ya rubuta aji in buƙata da ya yi, kuma ya rubuta cewa ko baya na kafin a raba gado a cika ma kowa da nasa, saboda ana sa adalci a ciki.
Na'am.
Ba laifi ba ne.
Okay.
Ya yi wannan kafin wannan ya rubuta cewa in ya samu zai cika ma wancan daidai kuɗin da ya yi.
Na'am.
Ya adalci a tsakaninsu.
Musamman tunda an samu yadda ma tsakanin su ba.
An sami yarda a tsakaninsu, an yi wannan daga ba a samu dama a yi wannan, ba laifi.
Na'am, to Allah ya saka alkhairi.
Ba laifi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum
Barka zuwa Africa TV.
Barkan ku, ya aiki?
Alhamdulillah, wane ne akan layi?
Najib Nasir ne a Funtuwa.
Malam Najib, me tambayan ka?
Wallahi na kira ni ne malam, barka da aiki.
To mun gode, Allah saka alkhairi.
Alhamdulillah.
Amin amin. Ya
To barakallahu fik. Na malam, tambayan malama Fatima take magana cewa haihuwanta ba ta samu haihuwa ba, tana ta roƙon Allah, sannan yanzu yar uwarta ta kawo mata wani magani an ce ta dinga wanka da shi da daddare. Ta ce malam, ya hukuncin hakan?
Inda wajen boka ne ko wajen wani ficinannen masu duba ne, karta amfani da shi.
Na'am. Na'am.
Amma wani magani ne wanda aka sama da kici masu sayar da magunguna, kuma ice ne, ba wani kaidi, ba wani kiran wani, a yi amfani da shi.
Mm. Mm. Mm.
Wala Allah zai zama alheri ne. Shara bai hana a sha magani ba.
Na'am. Mm.
Kuma inda alhamdulillah na ga inda take dogar da Allah, magani ma ai dogar da Allah na hada magani da dogar Allah ba laifi.
Mm. Mm.
Amma ta yi tankasansa a wajen da aka karɓa.
A tambaye wanda ta kawo, inda wajen boka ne, masu duba ne, to kar ta yi amfani da su.
To insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am.
To mu ce waɗannan tambayoyi. Malam yake ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, wai me yasa wasu iyayenmu suke cewa ba su ba wa talaka auren 'ya'yansu ba sai mai kuɗi, kuma idan ga mai kuɗin bai zo ba, misali yaran suna zaune haka?
Eh, wannan zalunci ne. Ni'ima da zaman lafiya ba dukiya ba ne.
Na'am.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alghina aghna nafs.
Na'am.
Wadata, wadatan zuci shine wadata. Wani yana da duk wadatan, amma zaka gan wadatan ka aura masa kuma ba za a zama lafiya ba, kuma za a ci dukiyan ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zati jin.
Na'am.
In za a aura mutum, kuɗin mutum da yake da addini shi zai tosaya sai mutuncinka. Amma mutum ba shi da addini ko bai san addinin ba, zai wulaƙanta kai, wulaƙanta kuma abin da ka aura maka.
Na'am.
Saboda haka ba zancen dukiya ba, dukiya in an samu falila alhamd, amma ba samu ba kai zama shine dalili.
Na'am. Shi ake nema.
Shi ake nema.
To Allah saka alkhairi.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Ina yau malam barka da zuwa, barka da zuwa.
To Mala yana ansawa, wane ne?
Alhamdulillah.
Allah ya saka malam da alkhairi. Musa ne daga Damaturu.
Amin. Na'am.
Musa daga Damaturu.
Malam Musa, mai tambayanka?
Malam, tambaya na shine ni ne ina da mahaifiya.
Na'am.
To ina da gida haka, to ba suna dan tsallakawa, to shine dai mahaifiyata ta ce min bari akwai wani abun da za ta yi in Allah ya daba barayin ba ko da sun zo ba su samu su ɗauki kuɗi ba.
Na'am.
To shine sai akwai wani kananta, wani malami ne haka, shine ta je gurin shi, shine sai ya rubuta mata wani abu dai haka kamar laya dai aka yi shi, sai ya bata, shine sai ta kawo mun ta ce in binne daga a ƙofar gidana haka, idan na binne Allah da barawo ko da ya zo ko da ya ɗauki wani abu ma ba zai iya fita daga gidan ba. Shine to ni kuma sai na ajiye, na ce sai na yi tambaya, idan aka bani amsa tukuna zan yi amfani da shi.
To za ka ji bayani insha Allah.
To masha Allah.
Malam, za mu je wutar lokaci insha Allah.
Allah ya saka wa malam da alkhairi, kai ma
Na laifi.
Amin.
Dr.
Amin, amin.
Habib Allah ya saka maka.
Amin, mun gode, saka alkhairi. Masu kallon, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wutar lokaci mu dawo, kasance lafiya.
Musulunci masu haske gari, kuma tso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.